Masu kallo sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shirin mai tarin albarka. Yau dai mun tattaki ne zuwa gidan babban limamin birnin Duwala, Sheikh Muhammad Malik Faruk, wanda ke shine babban limami a birnin Duwala, kuma zai mana bayani filla-filla kan rayuwarsa da kuma shawarwari da zai bayar, musamman irin haɗin kan da al'ummar musulmi ya kamata a ce sun fuskanta, har ma da shawarwari ga matasanmu wajen buɗe makarantu da kuma irin manyan ayyukan da shi babban limamin ya sa a gabansa tun lokacin da ya hau kan karagar wannan shugabanci ko kuma limanci na birnin Duwala.
Bismillah.
Allah shiga mata malam, ga jaririyar tasha Bakandamiya TV, hasken al'umma, yau ta yi tattaki zuwa gidanka a matsayinka na babban limami a wannan birni na Duwala, kuma ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a sha'anin addinin Musulunci a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Za mu maka tambayoyi ne kamar haka. Na farko, muna so mu tambayi malam tarihin rayuwar malam a matsayinka na babban limami a wannan babban birni na ƙasar Kamaru, Duwala.
To, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. Malam Awal, mun jima da dama.
Gaskiya.
Ashe dama duk wato jan jiki da kai kana wani shiri ne, wani shiri daban wanda za mu ce Allah ya sa albarka a ciki.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya ƙara buɗi.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya ƙara hatara. Domin duk abubuwan da suka zo mu a wajenmu cin gaban al'umma ne. To ba abin da muke so kamar mu ga cewa al'umma na ci gaba, ana zaman lafiya, ana haɗin kai. To wannan shi ne ma garantin shiga aljannan mu.
Madalla.
Mu rayu a duniya lafiya, mu koma kuma lafiya, a samu aljanna Allah. To shi ne lallai, na ji daɗi, ko da yake mun ɗauki rendez-vous da yawa, ba mu samu cika wannan alƙawarin ba, da al'amura suke bijirowa daban-daban. To wannan lallai tambayoyin da za ka yi, kamar da ake faɗa ne da Hausa, ranar wanka ba ɓuyan cibi. Wato ko me za a faɗe shi daki-daki.
Insha Allah.
Biiznillah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Ni dai sunana Muhammad Malik Faruk. Muhammadu Malik ɗan Sheikh Malam Faruk, wanda a cikin Duwala kam kowa ya shina. To ka san kamin a yi magana dai na tarihin rayuwa, shi an yi maganar iyaye.
Gaskiya su ne ma malamai.
Lallai mahaifina ya iso wannan gari na Duwala shekara 1947, da shi da kakansa daga Foumban.
Na'am.
Wannan zuwan mahaifi kenan, ba zuwan wato familin mu ba, zuri'an mu ba. Zuri'a kam sun zo tun 1943 zuwa 44, shine liman Malam Mijin Yawa.
Tsohon liman.
Tsohon liman, liman na biyu Central na Duwala.
Haka ne.
Zuwa buɗe masallacin Central Duwala daga Kusamba. Daga nan 1944 ya tabbata a wannan gari, shi liman Mijin Yawa.
Na'am.
Ta ɓangaren kaga uwan mahaifi kenan. To, aka ƙara shekara kamar 3 kenan, shi mahaifinsa, Sheikh Musa Wa'iz, ya taso daga Foumban, shi da sauran iyalansa baki ɗaya. Lokacin mahaifi ma yana gabansa. Bai fi ɗan shekara 2 ba, aka kai shi gabansa. To suka dawo nan kuma yana shekara 9. 1947, ɓangaren mahaifi kenan.
Mahaifi.
Ɓangaren mahaifiya, ubanta wanda ake kira Muhammadu Abarshi, Malam Muhammadu Abarshi, uban su Dodo da ka shina na Anguwan Senegal. To shi da Adamu Labbo na farko tare suka shigo Duwala.
Daga Dumba. Malam Muhammadu Abarshi da shi suka shigo Duwala daga Dumba, shekarun ne ban shina ba. Suna kolinsu a nan Duwala, shi ya wuce ya zarce isa har Yabassi. Ce kai Duwala ba komai, ai haba, zai je nemo goro a Yabassi. Idan ya je fataucin goro kamar kwana 4, shi ma shekara wata 4 haka, shi kawo goron Duwala ya sayar. Abin da ya saura shi bar ma Adamu Labbo nan ga shi kolinsa, ya koma kuma aikin goro, ya kuma ya dawo, tsohon sarki Hausawa na farko. Shi kakan wannan sarki. Tare suka zo daga Dumba. Yawwa, to haka ne suke abin yake, har ma lokacin da za a soma gina masallacin Central, ya ce ya ba da dala 100 a ciki shi. Wanda take mana wannan kissan mahaifiyarmu ne. Kuma wanda ya mata kissan shi Adamu Labbo da kansa. Me ya faru? Wata rana tana ciwon ido, ba ta da lafiya. Ido na damunta ba dama. Sai ta shiga gidan sarkin Hausawa. Ka san nan duka ake neman ɗan fa'idodi duka. Akwai malamai ma duk suna zuwa sauka a nan gida, gidan sarki. Sai, ranka ya daɗe, ba za a iya samun abin da zan wanke ido, ido ya matsa min da ciwo. Ce kar ki damu. Zan baki wani naƙali wanda babanki ne ya bani wannan naƙalin. Haka muke canja naƙula da shi. Shi ma malami ne a lokacin. Malamai ne sosai. Shi ya bani wannan fa'ida. To zan baki jiki a rubuta miki kina wanke ido da shi zaki warke. To a nan ne kissan zuwan su Duwala. To kaga saboda haka ashe in ana magana a Duwala, za mu yi maganan cewa cikin Duwala kamar vague ne ai.
Haka ne.
Akwai première vague, amma deuxième vague na zama a Duwala nan to mu ne.
Wato dai ilimin dai gada aka yi ba taka aka yi ba.
Yawwa, ina zuwa dai, kan na ma ban fara ba
zance karatu ilimin ba. Ai daga nan ma sai mu fara fahimtar cewa a ilimin.
Kaman shi Malam Sheikh Musa Waiz ma da ya zo da 'ya'yansa.
Haka.
Kamar su Malam Isa, kaga inda suke yanzu haka. Gidan Malam Isa, gidan Malam Arzika da can wajen Kawu Ɗasabe, Ɗasabe dukan nan in ka duba daga wancan hanyar filin Jeunesse har wannan hanyar babban hanya na masallacin Malam Hassan, har ya gangara hanyar da ya tafi gidan Malam Hassan nan, duk jeji ne, su suka jeme shi gaba ɗaya. Suka share duk talauran da yake wajen, ya zamanto nasu ne. Suka yi danga shi lokacin Duwala duk nan jeji ne.
Jeji ne.
Yawwa, suka fara kafuwa a wannan wajen. To wannan kenan ta ɓangaren dai labarin zuwan iyaye.
Zuwan iyaye.
Aka haife mu a nan a 1968, wato 1964 da takwas. Yawwa, a nan gidanmu da Kashina.
Haka ne.
Ni aka fara haifa a nan. Yayata kam ita kan a filin Jeunesse aka haife ta. A 66 lokacin malam bai dawo nan ba.
Allah sarki.
Yawwa, nan aka haife ta, bayan shekara 2 kenan aka samu wannan gidan aka haife ni a nan.
Allahu Akbar.
Yawwa, to a nan na tashi a gabansa. Na fara karatu. To 68 nan ina son ba da kissa. Shi ne ce ranan wanka ba ɓuyan cibi.
Ba ɓuyan cibi, gaskiya.
An san aƙida na. Akwai aƙidu daban-daban. Akwai abin da mu muke imani da shi. Waɗansu kila ba su imani da shi. Muna imani da walittaka. Muna imani da wannan.
Haka ne.
68 nan shekaran fathu na Sheikh Faruk ne. To mun kira fathu, wato Fathul Akbar. Buɗi, babban buɗi. A lokacin Allah ya gwada masa Ismullahi Azam. A shekaran Allah ya gwada masa sunan Sayyidina Ali na batini, wanda masalan shi mu yake ce duk wanda ya san wannan zai zama kuɗubi. A lokacin da ya wasu littattafai manya na sirrori har Kano ya tura a duba wannan littattafan. Shi Atiku da Kashina. Sai masa ya ɓoye wannan littattafan. To shekaran haihuwa na ne. Ina daga cikin wannan wato tsaraban wannan fatahin. Har ya zo ma, to wannan faɗa ko?
Faɗi malam. Ai abu ne na tarihi.
Daren da za a haife ni. Wanda shi ya gaya min bayan ya kusa tafiya da shekara da wata 2. Muna zaune. Daren da za a haife ni. Ya bar mahaifiya ma kusan wata 8. Yana Kumba. Yana ta auradansa. Amma daren haihuwa nan ɗin, a daren Allah ya yaye masa, ya gwada masa Imam Malik. Da duk abin da zai yi shi ne kaza kaza komai duk rayuwansa. Da safen kuma yana karantarwa a masallacin Kumba, aka zo aka ce matanka ta haifu ɗa namiji. Ce ku je ku sa Malik. Shikenan. To da aka zo saka Malik ɗin, she kakana shi Malam Mijin Yawa, shi ya ƙara Muhammadu. Muhammad Malik, yawwa. To haka aka yi. Muka tashi dai karatu a gabansa da yayana, muke soma karatu ma a gabansa.
Irin ka koyan babbakun nan, a ba ta sa a ba ba bi bu ba, irin da ba bi bun nan. To da muka gama wannan, ni ba koya mini ma biya Qur'ani ba. Aka buɗe min Qur'ani na soma biyawa. Ba ni na tsaya ba, shi iza zulzilatil ardu zilzalaha. Daga nan malam ce to kar ka sake tafiya gaba shi an koya maka. Ka ga ba? To wannan kenan. Muna nan har kusan shekara 10 aka kai mu Tibati. Na je Tibati kenan, na zauna a Tibati kusan shekara 7.
A Tibati.
A Tibati na gama Kur'ani na.
Wato a can karatun aka ci gaba dai.
To karatun akwai karatun surtout ma na boko. To na Arabiya dai na gama Kur'ani na sauke. Aka yi kaman lahallari da ƙawa'idi. Yawwa, to na ta boko dai har zuwa troisième, kamar da ake faɗa. Premier trimestre hakan nan na gudo na dawo abina.
Ka dawo gida.
To na dawo gida kenan, ana ce to, ka ƙi karatun boko.
Karatun boko.
She Muhammadiyya. Na kama Muhammadiyyan kenan ba fita, dare da rana. Na ta karatu, na ta karatu, shi shekara 4 babu fannin da ba a yi. Kusan lughal arabiyyan nan. Duk abin da aka shina dai, kamar 'yan Nord sun san irin abin da ake karantawa a dahaliz, wato ma'ana kenan zaure.
Da karatun zaure.
Karatun zaure. Fiqhul malikiyya, sha'anin hadisai, duk wannan na yi shi sosai. Abin da ya gwada min ma na yi wannan karatun da kyau, sanda na tafi Misra. Isa na Misra, she na ga an bani première fa. Première aka bani. To she na ga duk littattafan da za mu yi na karatu.
Duk an riga an yi su a gida.
A'a, in na kwaso shi ga wannan duka nashi na nashi. She ina karantar da yara kuma a ɗaki. Ina karantar da Hausa. Irin 'yan Najeriya nan wanda alarammomi, wanda ba su karatun dama abin nan ba, to ina ta ba su karatu da
Hausa.
Da Hausa. To hakan nan har dai aka yi karatu a Azhar ɗin, na samu dai na shiga, aka gama aka bac. Na shiga jami'a. Aka gama na samu maîtrise kamar da ake faɗa cikin ɓangaren shari'a da kanun. Kanun nan shine kaman wato droit. Droit positif kenan.
Haka.
To na samu wannan takardar. Amma karatuttuka an taɓa. Kamar Malam Sheikh Ahmad Alkanawi da yake zuwa nan, na yi karatun littafi biyu a wajensa. Malam ya tura ni karatu a wajensa. Yana sauka ya Albasa. Na yi karatun kamar Ruhul Adab, hadda a wajensa, da Albayan wa Tibyan na Shehu Ibrahim, ƙarshen littafin Shehu Ibrahim duk na yi wannan a wajensa.
Na'am.
Kamar zamanin ma da muke ma yara ana muke karatu, lokacin da Shehu Ɗahiru Bauchi ya soma tafsiri. Lokacin da ya soma tafsiri babu kaset na Shehu Ɗahiru Bauchi nemo an bani na kofa na haddace ba.
Allahu
Akbar. Dukkan tafsirin Jauhara a lokacin na haddace. 1986 da 7 a lokacin. A lokacin ne, ban fi ɗan shekara 17, 18 ba. Duk kasutocin Shehu Ɗahiru Bauchi shi na haddace shi. Har na tafi Misiran ma akwai ɗansa, Sheikh Sirrin Bai. Yanzu haka yana nan, idan zai dawo hutu Najeriya, shin ba shi kuɗi ya kwaso min kasutocin, kama ce Bakara gaba ɗaya. Wato tafsirin wata guda ne. Wato kaset 30 kenan.
Sai ka ɗauka.
Duk in jiye su. Zan ce kamar shi ma malami na ne, amma da nisa.
Karatun nesa.
Karatun nesa. Domin yanda yake tafsiri a lokacin, mun dinga bi sosai, sosai, sosai. Haka Shehu Ibrahim Sale Al-Hussein. Shi kuma a Misira ya same mu. Ko idan ya zo yana wata guda, ko wata da rabi ma, to kowane Juma'a shi mun je mun yi zikiri da shi. Bayan zikirin, akwai littafin da yake mana sharha. Shine Al-Hikam na Ibn Ata Sakandari. To yi mana koyaushe mun je sai hawa guda shi ya zauna yana sharha gaba ɗaya. Mun ji wannan a wajensa sosai. Har ma Misrawan suna typing wannan a kasitoti muna saya. Mun dawo da shi ma da yawa nan. To kaga duk wannan za a sa cikin wato Kunzuman duka
Cikin malamai. Haka ne.
Malamai daban-daban hakan nan. To akwai da ka samu fa'idodi daban-daban a wajensu. Suna nan kaman Sheikh Hassan Cisse ya bi ta nan. Sheikh Hassan Cisse wata kwana 9 muka yi da shi. Muna tun Duwala nan kwana 1. Muka wuce Yawunde muka yi kwana 3. Muka wuce Garwa muka yi kwana 1. Muka wuce Marwa muka yi kwana 4 sannan shiga Najeriya. Duk ina liƙe da shi. To abu ba fa'idodi sosai ba na wasa ba.
ana ta ɗiba, ana ta ɗiba
Haka kuma na tafi Kaula. Khalifa Sheikh Tijani a gidansa nake sauka, khususan ɗansa Ahmad Sheikh Tijani, haba, wannan ai ba ne ai ba a magana. Tare da shi kullum a ɗaki. Irin ka san karatu shi ba wai sai an buɗe littafi ma an biya ba. Bayanin da mutum zai maka kawai ya ƙara ka karatu ne. To ko shi safiya shi ya mun shiga ɗakin khalifa, mun yi kamar minti 30 da shi, mu fito. Magana yake mana, karatu yake ba mu. Kaga? To duk wannan zan ce duk fa'ido na fa'idantu da su da kyau. Sheikh Ismaila masalan na Yaoundé bayan rasuwan malam. In na ji ɗan zuciya na ba daɗi, nan da nan shan yi gudu Yaoundé. Minti 15, minti 20 da shi ya ishe ni. Na ƙaru. Haka Sheikh Modibo na surukina na Ngaoundéré. Wannan kam ba a magana ai. In dai na tafi Ngaoundéré, to wata ran za mu iya zama tun bayan sallan isha har kusan ƙarfe 10 dare muna yana yin hira kawai, hiran karatu, hiran ma'arifa, hiran shiga nan fita nan. To wannan abin da dama almajiri yake buƙata ne. To kaga duk wannan su kaman Modibo Aminu, Imam Aminu na Ngaoundéré, to duk wannan za a ce duk an ɗauki karatu a wajensu. To har ya zo dai yanzu kam, to alhamdulillah.
Ko?
Littattafai na shari'a muna karantarwa.
Haka.
Littattafai na lugha wanda aka shina, duk wannan har karantarwa muna yi, har muna ma wallafa shi. To kaga da Faransa na rubuta abubuwa da dama. To har ka kai wannan dama ka san marhalan karatu uku ne. Marhalan farko na koyo.
Na koyo.
Kai ɗalibi ne. Marhala na biyu na karantarwa. Marhala na uku, kai ma ka soma ibtikar, ka soma wato recherche. Kana fitar da wani abu daga gare ka. Kaga? To wannan marahil kenan. To daga nan kuma har a tafi. Kana ta fitarwa, kana ta fitarwa, kana ta fitarwa, kana da ka zama chercheur. Har ka zama da a lokacin da docteur, kaza duka irin wannan abubuwa. To an ta wannan, an ta ƙoƙari kai. Littattafan da muka yi ba za mu yi magana, suna nan tukuna dai cikin muswaddat a rubuce.
Insha Allah, kuma za a fitar da su.
Yawwa, kaga kamar ma sha'anin da ba na ce maka makarantar da muka yi masalan na droit da shari'a ba? Daga farkon zuwa na aiki a Yaoundé ai. Da sosai.
Haka, haka.
Da shi sarkin Raibon da yake premier vice-sénat yanzu haka nan, yana nan secrétaire d'État à agriculture. Na zauna shi kusan shekara 4, 5 ma. To a nan shi CBC suka tambayi suna so su fara buɗe finance islamique, wato ɓangaren banki mai harka irin na Islama, Ƙa'idodi irin na musulunci.
Irin na musulunci.
Ce, ana da mutum ɗaya nan wanda ya fito daga jami'an Azhar, wataƙila zai iya taimaka miki. Ce, ya babban ya faro daidai, ai fanni na ne ai. Makarantar da wannan fanni na ne, faculté na kenan. Shi haɗa mu da ita. Na tsara mata, na rubuta, na rinka wata guda muka yi da ita. Shi in je in yi bincike, in rubuta kaman warka huɗu, biyar, zan bata ta buga. Bayan kwana 2 je warka biyar zan bata ta buga. Har ta gama ta samu, wato za a ce da document guda.
Abin da take
Abin da ke buƙata. Duk na yi mata bayani duk gaba ɗaya. Yanzu ma in CBC suna da ɓangaren wato banki na Islama, to muka fara shi. Magana da ake finance islamique ba wani dogon abu ne ba. Ba wani babban abu ba ne, wani fanni wanda shi ka yi shi ka yanke shekara kamar 5 kaza kaza ka iya shi. La. Bambanci da banki na yanzu ma kaɗan ne. Ba bambanci. Duk a wajenmu, ɗan musulmin da ya karatu irin na wato da zamani da kuma na Islama, zai ga cewa duk tafiye-tafiyen hukumomin duniya Islama ne. Shi ne waɗansu abubuwan shi su bari idan ba suna gani kamar ba intérêt. A nan ne ake gwada musu.
Sai a koma wani
Shi ne finance islamique nan dukkan bambancin shi da duk tafiyan wato transaction na banki bai fi abubuwa kamar guda takwas ko tara ba. Wanda aka yi musu bayani, in suka riƙe irin wannan, shi kenan an gama finance islamique. An gama. Wani babban abu ne. Inda ake ɗaukan kuɗin ruwa, masalan, inda ake ɗaukan kuɗin ruwa a zuba maka a banza, istismar za yi. A nan kai kasuwanci za yi da kuɗinka, ka bayar akan kasuwanci. Irin wannan abubuwa ne shine abin da ya bambanta su. Don ba abin na wani discipline ba ne wanda yake avec des tomes, des machins, tout ça, ba haka ba ne. Na'am.
Allah shiga wata malam, a duk wannan bayani da kai, sai dai kuma ya alaƙanka da babban limamin Birnin Abuja na Najeriya, Sheikh Malam Ibrahim Makari.
Wannan ai, wato, ban san yadda zan faɗa da Hausa yadda ake faɗa da Faransa kam, muna ce énigmatique. Lallai kuwa shi zan ce tsara. Mun rayu tare a Misra. Tsara ne amma malaminmu ne. Tsara ne amma shi inda Allah ya kai shi bai kai mu ba. Wannan haka yake.
Kowa da irin abin da.
Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Wa fawqa kulli zi maqamin. Akwai wani sahibu maqamin a sama wannan. Wa fawqa kulli zi ma'rifatin akwai sama. Zaɓin Allah ne.
Wannan daga Allah.
Hawa hawa degré yake bayarwa. Shi yanda aka yi shi ma, an yi shi kamar cewa shi karatun ne ma kawai.
Allah.
Bautan Allah ne ma kawai. Bin Allah ne kawai. Abinda mu za mu iya mu yi shi ba zai iya ba. Za mu ɗan sake ɗan lokaci wani sa'i da ɗan wasa. Mu je mu yi ball, mu yi kaza kaza, shi ina yana da wannan lokaci?
Sai karatu.
Shi littafi. Duk wanda aka ce kuma haka kuma ai kamar wata rana ake maganan wani malami na musulunci da arna. Da wani dai wanda yake shi ba musulmi ba.
Shi ba musulmi
ba. Shi ce, ai ya za a yi, ai arna sun fi musulmai wato iya ci gaba da ƙere-ƙere da kaza, kaza, kaza. Shi musulmi ya ce masa, "Ai, ya zai haka ba? Ai dole kuwa arna su fi musulmi ci gaba. Ka san don me yasa?" Ya ce, "A'a. Saboda a ko da yaushe shi musulmi yana aiki, yana aiki, a sa a ɗauki musulmai guda biyu yara shekara."
Allah shiga wata malam, a matsayinka na babban limamin birnin Duwala, tun da ka hau kan karagar wannan kujera na jagorancin musulman wannan babban birni, shin waɗanne irin ci gaba aka samu a ta ɓangaren ayyukanka na tafiyar da musulmai a wannan jiha?
Lalle ci gaba, ka san musulunci da za mu faɗa ne kawai babba, akwai jigajigai. Jigajigai wanda ba a wannan ba a kau da shi yana nan. Sallah lokaci biyar, azumi, zakka, haji.
Wannan ba makawa.
Zuwa masallatai, gyara masallatai, samun liman a masallaci, ai sallah, ai komai, mu kuma mu ƙara namu da wazifanmu da zikirin juma'a. Ba haka ba? Wannan yana nan ko da yaushe ba a wani magana a kai. To babban abin da ni zan ce dai zuwa na, an ɗan yi modernizing abubuwa. Wato an jaddada abubuwa sun zama kamar dai na zamani. Da farko fikra na me tunanina, inda na sha wahala, na ta shan wahala akan wannan shekaru da dama. Na ce maka dai ranan
Ranar wanka ba
ba ɓoye cibi. Ba ɓoyen cibi. Na sha wahala matuƙa. Babban abin da na kawo na so tukuna a fara bambanta tsakanin addini da gargajiya.
Addini daban, gargajiya daban.
Gargajiya daban. Gargajiya Hausa ne ai. Gargajiya Fulatanci ne ai. Gargajiya Bare-bari ne ai.
Barbarci ne.
Barbarci ne ai. Gargajiya ka duka wannan akwai shi dama tun tun tuni kafin Islama ya zo.
Tun kafin Islama.
Yawwa. A saka a bambanta tsakanin gargajiya da musulunci.
Da musulunci. Musulunci daban.
Yawwa. To an cakuɗa abun ne da. To yanzu nake tsammani an soma ganowa. Abu na tafiya ana ganowa. Ɗaya kenan. Na biyu, ka duba masalan ba dai a babban limancin garin Duwala ba, to ɓangaren plan théorique, kamar da ake faɗa, to ɓangaren dai wato na ma'ana. Abubuwan da muka kame ne. Na farko da na gaya maka na wannan bambancin da gargajiya da musulunci, amma akwai collaboration fa.
Za a yi.
Akwai haɗuwa wajen da a yi aiki, amma kowa ya san wato ɓangarensa.
Kowa da ɓangarensa.
Na yi ta ƙoƙarin wannan kuma har yana ma kafuwa. Masallaci da na samu ba ta da takarda ko ɗaya, na samu document na masallaci. Takardu na masallaci, duk wannan ma'ana ne. Kaga idan aka wuce masalan wannan sanadin ma takardar da aka samu na masallaci, wajenmu yanzu akwai wani waje da muke da shi a masallaci ba ƙwace ba. Domin sous-préfet nan da ya zo, ba zan ɓoye ba, na ce maka ba ɓoyen cibi. Suka zo suka soma, suka yi lancing opération Douala Clean City.
Wai opération ne, kamar dai wani aiki ne na gyara Duwala, na tsaftace Duwala.
Tsaftace Duwala.
Suka zo ɓangaren masallaci. Akwai cour da muke da shi, farfajiyanmu na gaban nan. Suka shi ce, "A'a, ai wannan duka hanyar gwamnati ne." Na ce masa, "A'a, wannan ba hanyar gwamnati ba ne. Ka tambayi haifaffun Duwala. Wannan asalin shi ma da akwai ma gini da yake na a nan duk mun shina. Wajen da muke taryan baƙinmu ne in za a yi sallan kamar Idi ko manya-manyan cérémonie, kamar mutanen gwamnati a nan muke taryan su. To da aka zo za a yi hanya, shi aka buge wannan gini suka ajiye kayansu a nan. Da aka gama shi suka saka pavé, amma wajen masallaci ne." Ya ce, "Ba haka ba ne muka tayar ba, ba, ba." Na ta rubutu, na fitar da takardu. Ashe muna da plan. Aka nuna wannan wajen kuma cour ɗinmu ne. Na kai ma maire de la ville ya duba, na kai ma préfet ya duba, na tura wajen gouverneur, na tsaya tsayuwan daka. Aka bar mana abinmu. Da yanzu ba mu da wannan. Saboda wannan takardun ya kare mu sosai, mun samu abinmu. Dukkan yanzu ka duba, ba ma ni kaɗai ba, har da na'ibaina. Tun sanda na zo aka soma tafsirin huɗubobi da Faransa, ko da Ingilishi, ko da Hausa, ko da Fulatanci.
Na'am, wato duk an samu.
Yanzu duk an samu. Kowa na jin huɗuban da liman yake yi. Hususan ma lokacin Idi, ba haka ba? Haka na Juma'a ko da yaushe. Wannan duk abu ne wanda dai théoriquement ci gaba ne da za a iya maganarsa. Ƙarshensa, mun samu takarda daga inda ake samowa na masallaci, wajen da duk abin da ka shina na gargajiya na kaza, masallaci ta fita ciki.
Na'am.
Tana hannun gwamnati ne. Tana tun da dai ministan addini ya yi sayi masallacin nan lambanta kaza kaza, matricule ta kaza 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 kaza, ga babban limamin garin kuma shi kenan.
Duk wannan ƙoƙarin da malam
Duk ƙoƙarin da muka yi ne.
Insha Allah.
Da wani ƙoƙarin kuma aka saka masallacin da cikin troisième patrimoine wajen ziyara na tarihi na Duwala na uku.
Wato a matsayi na uku.
A matsayi na uku. An saka masallacin mu wannan a cikin duka abubuwan nan. To yanzu plan matériel, muna ta ƙoƙari. Farko tukuna, mise en valeur. Inda yanzu ba mu ana shekara 13 da ta rushe gaba ɗaya yi.
Allahu akbar.
Mu muka sake fenti. Yanzu cikin duk muna gyara daidai ƙoƙarin mu. Akwai kuma projet babba da yake gaban mu kan masallaci.
To Allah ya tabbata.
Ba mu bari ba.
Allah ya tabbata.
Muna tafiya hankali hankali. Na ce maka duk da wahalan da aka sha, yanzu dai an balle wasu Bakonkwanin.
yanzu An balle. Yanzu dai Yanzu dai an bar ku kuna aikin ku.
Maran duk mun cire. Za mu muna tafiya. Insha Allah.
Kuma Allah
za a kai kuma wannan gacin sosai in bi iznillah subhanahu wa ta'ala.
To kaga, wannan bayani duk malam kayi bayani a ɓangare na biyu da kuma na uku, to za mu ba mu shiga na huɗu.
To.
Tambaya na huɗu shine ya alakan malam da sauran kuma jagororin addinai daban-daban na birnin Duwala, musamman maƙwabtanmu wanda ba musulmai ba.
Na'am. Yawwa, yawwa, wannan kai magana babban magana. Ai Kamaru ne wannan duka ai. Wannan ba ma shi ɓangare na ba. Wato Kamaru Allah ne wanda Allah ya mana baiwa. Babban baiwa. Wato kullum na magana a cikin huɗuba na. Ko ranar Idi hakan nan na yawan faɗa cewa a ran da lokacin da muka ce paix, travail, patrie na, mala'iku sun ce amin, mala'iku sun ce amin, kuma Allah ya karɓa.
Allah ya karɓa.
Paix nan ya ba mu. Duk yawan addinan da muke da shi, ko ina Kamaru ne muke gani kawai.
Allahu
Ba faɗan addini a wajenmu. Ba mu san wannan ba. Da sauran, in ka duba bayan kan nan, wa za ka gani? Hoton nan ka gani, ka gani. Babban Kirista, babban shi na farko na Duwala tare muke da shi, muna runguman juna. Gashi nan.
Ai ba hana ba.
Wa hana?
Ba hana ba.
Wannan zamantakewa ne na jin daɗi. Abu ɗaya ne kawai muna gaya musu, kamar da muka shina mu a Islama, inna dina inda Allahil Islam.
Gaskiya ne.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Addini ɗaya ne kawai na Islama. Wanda ya nemi wani addini ba musulunci, to ya shina fa ba za ka karɓa masa ba. Akwai kwanan nan wani cikin sarakan 'yan Duwala na gargajiya.
To wa ya saka masa a kai ne ko ya aka yi ne? Amma wannan muna kan wannan procedure ɗin, muna kan wannan tattaunawan har mu je mu ganar da shi. Shi ma da yake shi sarki ne, suna da taron su na sarakan Kamaru da suke yi a Yawunde wani sa'i. Shi ya ga cewa akwai sarki a arewa premier degré gabansa, akwai a Marwa, akwai a Garwa, akwai a Ngaoundéré, akwai a kaman Foumban.
Tibati da sauran.
Duka wa'annan. Shi ce a to she ana ce masa cewa ai sarakai su suke gina masallatai, suke sa limamai. To shi ma wai shi zai masallacin ya sa limamansa, arne fa.
Wanda ba musulmi ba.
Shi arne zai yi masallacinsa ya sa limamansa. Sai masa, ai ba haka ba ne malam, Islama daban,
Kiristanci daban.
Gargajiya daban.
Gargajiya.
Su ma kansu da can gargajiya ne suka zama musulmai, wannan sarakan da kake faɗan. Kuma musulman a lokacin ma malamai ne. Da ya zo kuma malamai, akwai yadda Islama take yi. Shi ta ba ma wanda yake ƙwararre cikin shidan Ƙur'ani, ta ba shi limanci, kai kuma ka riƙe sarauta da sojoji da dukiyan ƙasa, amma kana da partie exécutive musulmi. Shine wa ulul amri minkum. Ana masa bayani, kai kam ba ruwanka da sha'anin addini, zamantakewa za mu yi. Abin da za mu rubuta masa mu gaya masa kenan. Zamantakewa cewa musulmi da wanda ba musulmi ba mu haɗu mu yi komai, ya ba mu kyauta ma mu ba shi kyauta, ya kira mu, ya invite mu, mu zauna shi mu yi komai da komai, amma taɓa musulunci ba zai yiwu ba.
Kamar yadda ka musulmai ba zai
Ba ta yawwa, haka shi ko shi ɗin ma a can kan shi ne sarkin 'yan Duwala, ai ba zai je ya shiga yanzu cathedral ya ce zai wani magana ba, bai isa ba.
Ya, bai zai ba.
Ba mutumin addini ba ne. Izan dole fahimci wannan, ba haka ba ne.
A da ake samun matsala kenan.
Ka sa akwai 'yan siyasa wanda ba su san komai ba, su sai su ɓata addini ne kawai. Su dama can suna cikin irin wannan. Akwai wanda ke gefensa 'yan siyasan. Za ka iya, kai ma ai sarki ne, kai kaza kaza. La, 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 wannan abadan. Ko a ina za mu gayyace shi mu gaya masa, gwamnati ya rabu da addinin mu. Ba mai taɓa addini she musulmai. Ba mai taɓa addini she mummuni. Haka ne.
To, madalla.
Yawwa.
To, madalla. Allah shiga wata malam, sai kuma ta ɓangaren zamantakewa da ake yi, musamman tsakanin ku limamai da kuma sauran shugabanni na wannan birni na Duwala.
Shugabanni wani iri? Na gargajiya.
Na gargajiya, kamar yadda ka yi magana nan.
Haka ne.
Musamman na ɓangaren musulunci.
Musulmai na gargajiya.
Musulmai.
Haka, haka.
Ya zamantakewan yake?
To, zaman yana da kyau.
To, madalla.
Amma akwai abu ɗaya da nake yawan faɗa. Ranan wanka dai Ba ɓoye cibi.
ba ɓoye cibi.
In kowa ya lazimci wa makaminsa, ya lazimci aikinsa, wallahi ba za a samu ko ɓaraka ba.
Wato kar wani shiga aikin wani.
Amma wani in ya shiga aikin wani, magana ya shiga ciki. Yanzu nake gaya maka cewa muna ƙoƙari a raba addini da gargajiya.
Gargajiya. Sarkin gargajiya daban.
Daban.
Limamin musulunci daban.
Limamin musulunci daban.
Haka ne.
Tun aka gane wannan, kai akwai ma sarakan gwamnati ai. Suna nan. Kai kana da anguwa, kana kula da 'yan anguwa, komai ya tafi lafiya, kada a samu tashin hankali. Ka san matsayinka. Kai na ƙabila, ƙabilan Hausa ko Fulatanci ko kaza, ka san matsayinka. Amma kana da kuma na gwamnati duka, duk ka san matsayinka. Ka san kuma matsayin liman. Ko na ƙaramin masallaci ne, babban lantana ma liman babban gari. Na gari duka gaba ɗaya, ka san matsayinsa menene shi, komai a dawo masa da shi na addini. Shi kuma ya haɗa malamai wanda suka san harkan addini su tattauna. Shi ku ɗauki act. Shi ku ɗauki act. A sanar ma gwamnati. To gashi fa abin da addini kaza ya faɗa. Wata rana akwai sarkin Banyo. Sarkin Banyo nan, wato ya wani abin da ya burge ni ba dama. Akwai lokacin da ake maganan ko ganin wata ne, ko menene, she in ka duba sarkin Marwa, sarkin Garwa, sarkin Ngaoundéré, in suka tashi magana, she abu ya fito kaman shi kaɗai shi ya magana, ya ɗauki wannan decision, ya sa ya buga kashensa. To duk wannan yana nuna mana ne ba su san procedure ba.
Shi da yake na Banyon nan, da yake shi docteur ne, malami ne a boko.
Malam Garba Yaya ko?
Eh. Da ya ɗauki procès-verbal sa, ya ce assise lokaci kaza, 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 rana kaza, da wane, da wane, da wane, da ƙungiyar malamai wanda muka ba su wannan harkar, suka duba, suka yi mana rapport cewa kaza, kaza, haka za a yi musulunci, to mun ɗauki kaza, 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 haka za a zartar. Haka ake yi.
Komai, komai ana.
Na ji daɗin wannan abu. Haka ake yi. Ba kai kai, kowa san ba kai kai ba. Don ba ka san musulunci ba, kai ba ka san musulunci ba.
Haka ne.
Amma kai bayani ya aka yi. To kaga kowa an bashi matsayinsa kenan, ko an bashi role sa. Haka yake. In ba ka ba sha ta zanga-zanga ba, ta tashin hankali ba.
Wato rashin dai fahimta ne.
Rashin a fahimci juna shikenan, kowa da role sa. Haka ne. Na.
To madalla. Allah shiga ta malam, mun yi ɓangarori daban-daban, yanzu kuma za mu dawo a ɓangaren matasa. To, ka san matasa
su ne ba manyan gobe.
Manyan gobe kuma ƙashin bayan al'umma.
Sosai ma.
Kuma matasa dole ne a dama da su saboda nuna musu hanya.
Haka yake.
To Allah shiga ta malam, tun da ka wannan kujerar, wane ƙoƙari kake wa matasa domin samun ilimi wanda gobe za su gaje ku ko da a ce an wuce?
To wallahi wannan gaskiya ne. Eh, lallai akwai ƙoƙari kam, amma an taƙaita.
Na'am.
An taƙaita, ni ma da kaina na san taƙaitawa. Wata yanzu ka yi maganan malamina, abokina, Professor Makari.
haka.
Wataran muna dawowa Yaoundé.
Haka.
Mun taso da mota. Muna zuwa, ko muka hawa 5 muna hanya muna dawowa.
Haka.
To, a hanyan ba abin da mu tattauna ba. Ya ce to, ai Malam Liman, kai ka soma daga sama ne. Mu da muka da daga ƙasa muka fara.
Haka ne.
Ya dandake, wato, bi ma'ana ban da kuma ci gaba da karatu a ƙasa da karantarwa. Ɗalibai, yara, buɗe makarantu ta nan, makarantu ta nan, makarantu ta nan, yana ta karantarwa har aka haura. To yanzu dole ka sauko. Ka zo ka kula da ƙasan kuma. Kaga? To na ga wannan maganar nashi ba gaskiya ne. In ka haura nan cap sai ka manta saman ne kawai, yau kana Yaoundé.
Kuma akwai aiki a ƙasa.
Akwai aiki a ƙasa gaskiya wannan. Lallai akwai takaitawa, amma yanzu kan an dawo ana gyaggyara irin wannan abu ba. Ka zauna ma ka samu lokaci ma ka karantar ma tashin hankali ne. Da kyar.
Haka ne.
Kaga? To amma yanzu dai abin da Allah ya sa dai ya tafi yanda muke so.
Na, wato za a buɗe makarantu.
yanzu khususan ma Akwai wannan ba, muna ƙoƙari ma sauran almajirai ma ana ba da karatu kaza, ana bayarwa kaza, kamar da yake ma ga su réseaux sociaux ma ana ƙoƙari irin wayannan abubuwa.
Yawwa.
Insha Allah, da kuma tura su ma karatu ƙasan waje.
Yawwa.
To wanda kuma suka yi karatu 'yan boko boko nan kaza ka a nemo dai abin da za su iya yi. Suna taimakon wannan addinin. To insha Allah wannan za fi kula da shi wannan karo. An takaita kam. Gaskiya an takaita Eh, wannan matuƙa sosai, sosai, sosai.
kam. Amma ya kamata dai kan a tura yara. Saboda gobe su ma alfahari da su.
Sosai, sosai.
Kuma duk wanda aka saka shi ya yi ilimi, zai ce fa ba zan manta.
Wannan haka yake, wannan haka yake, haka yake.
To madalla.
Nace maka an takaita kan wannan, amma yanzu kam an dawo.
To madalla.
Allah dai ba mu yawan rai da lafiya.
To Allah kuma ya Allah shiga wata malam, 'yan kwanakin da suka gabata.
shine babban, insha Allah. Na'am.
Mun samu waɗansu abubuwa suka wuce a yanar gizo-gizo.
Na'am.
Musamman anda akwai ɗan jarida da ya yi magana akan wani ziyara da kuka kai wa sakataren gwamnatin ƙasar Kamaru.
A wannan ƙarin Zakari Sadu ne ba?
Eh, anda abubuwa suka yi, wasu dai maganganu wanda yake lokacin da aka ce manyan sarakuna, manyan limamai da kuma sauran manyan gari sun je irin wannan wajen, a zo ana wasu maganganu a yanar gizo-gizo.
Eh, lallai wannan magana kamar na gaya maka Malam Awal, wato Zakari Sadu ne wannan magana. Da Hausa kuma na ji. Kuma ni ka san ni bana ƙasa a gwiwa. Shi na yi magana. Nan da nan na kira shi. Ce wannan bai yi ba. Ko kusa. Domin na farko ma tukuna. Idan ka, ba ma wannan ba, farko abin da ya faffaɗa, akwai diffamation a ciki ai. Akwai ɓata suna a ciki wanda ƙarya ƙararrai ne da yawa. Ya ce mun tafi tun ƙarfe 4, ƙarya ne.
To.
Ya ce ba kira mu ba, ƙarya ne. Ya ce waɗansu ba su yi sallah ba, har ka shiga cikin addinin mu ma. Wasu su yi buɗe baki ba, ƙarya ne.
Wanda kai kaman kai ina saka ma yanzu zan ɗauki a fiska uku. Fiskan farko, saka ma yanzu ni Imam Malik na so in je in yada mutunci na, je ne suis pas libre?
Kana da 'yanci.
Ban da 'yancin wannan?
Da kyau kuwa.
Ina ruwansa? In ya so kada ya sake bi na liman. Shi ne kawai. Amma muddin ina liman, ina nan libre. To ka bar mana liberté mu. Ba mu taka dokokin ƙasa ba. Ba mu taka dokokin shari'a wanda baka shina ba ma. Shari'an baka shina ba. Ɗaya ba mu taka ba. Ina nan libre. In ce yau kan zan tafi in je in yada mutunci na, she me? Ana bi na bashi?
Babu.
Hakkina ne. Kuma ni na so. A sa'an haka ma. She kai magana kai? La. In za ka yi magana ka zo ka same ni kai mini magana ni. Malam, haba, ya aka yi haka? Ni ga kuma na ga kaza kaza, ya kuma ce to ya zai mu magana da kai, kai min kamar nasiha.
Ni mutum ne.
Haka yake. To amma wannan ma ba yanda ya faɗa ba haka ya faru ba. Asali shi wannan mataimakin shugaban ƙasa.
Kuma sakataren gwamnatin ƙasa.
Zuwan da ya yi na buɗe
wajen yin ID card.
Wajen ID card ne. Shi kenan zuwan da ya yi. Kuma ya gaya mana a farkon maganansa. Da ya tashi zuwa, ba mu da labari. Ni ban da labari ba. Suwa masu rubutan asali a ce ma ana so kamar a gana shi? Ba mu ba ne. To akwai wasu 'yan siyasan da suke da labari. Ta ina za su bi? Sai suka bi ta maƙarrabansa don a samo musu hanya. Wannan 'yan siyasan suka taɓa wanda ke kusa da shi. Zan iya faɗa ma. DG Bako, muna so don Allah sa, da koyaushe kuna gana da shi, a samu mana hanya za mu gane mu faɗi irin abubuwan da muke buƙata. Khususan siyasa suna da abin buƙata da yawa. Kuma sun faɗa ranan. Na ji daɗi kuma. Ya ce to ba laifi. Ya yi ma SG magana. Ce to ba laifi, zan gamu da su. Zan gamu da su. Ya yadda. Shikenan ya kira mu. Ya ce to shikenan, haɗa mutane amma ka sa wane da wane ma ya sa ni a ciki.
Dole ai.
Kaga ba? Halas. Ƙarfe 5:30 kama haka, ɗaya daga cikin wanda suka shirya wannan ya kira ni. Ya ce, "Imam, mun samu fa entretien da SG. Za mu je masa magana yadda muke so, kaza, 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 mu gaya masa dai abubuwan da ya kamata. Kamar da aka yi Arewa mun gani." Ce to, ba laifi. Za mu tafi. Ce amma ya ce kamar daga dai 19 heures zai fara karɓan mutane. Daga dai zai fara karɓan mutane, ba ma mu ba.
Ba kowa.
Donc de 19 heures à 1 heure du matin. Ba priorité ne?
Dole akwai.
Su député ba priorité ba ne a kanmu? 'Yan manyan directeur chambre de commerce ba priorité a kanmu ba?
Kyau, kyau.
Akwai secteur manya-manya suke priorité ne a kanmu. Ko su administrateur ma tukuna, su gouverneur za su fara gamuwa da shi su ma en audience. Duk priorité ne a kanmu. Kai ko salon na VIP akwai priorité.
Dole.
Akwai lokacin da kana da priorité za ka shiga, amma manya-manya wajen sun rufe wajen, shi hana ka. Bai san wannan ba ne? Akwai abin da kira a'malu siyada. Mu mun yi kanun. Mun yi droit.
Kun san 'yancin komai.
Mun san komai. Akwai abin da kira wato les affaires d'État. Idan suka zo, sai a bar waɗansu kucucin al'amari sai an gama da wannan tukuna. Ka zo na kana magana an bar mu kaza, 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 kaza. Wanda yanda ya karɓe mu ma, irin lokacin da ya ba mu bai ba mu kowa ba. Kowa suka shigo, dukkan délégation da suka shigo, minti 15 ne. Amma mu da muka shigo, da ya soma jin maganan mu, ya ce, "Non kai, abin nan, minti 15 a ƙara, ka bar mu hira da su." Abin da yake ji, 'yan siyasa suke ta faɗa, suke ta faɗa. Sun kawo maganan addini ma, sun shigar da masallaci na ma ciki. Abin da ku rubuta, domin da na zo na ce ku nuna min abin da ku rubuta. Na duba, na duba, ce, "A, da kyau, ba komai, insha Allah." Masallaci na ma sun shigar ciki kuma duk ya karɓa. Ina wani laifi?
Babu.
Muna tafiya wajen défilé nan, muna zama wajen daga ƙarfe nawa har ƙarfe nawa? Tun ƙarfe 8 ba muke da ba, shi kusan ƙarfe 1. Na ƙasa ne.
Kuma ya karɓe ku.
Kuma a inda yake, halin da yake ciki ma, ya karɓe mu. Kuma na faɗa masa ma, ka ji fa girmamawa.
Da aka ce ga guide religion mu, guide addinin mu shine wannan babban limamin Duwala. Zai yi mana addu'a, ya yi ma ƙasa addu'a, ya yi maka addu'a.
Na gani sosai.
Na yi wannan duka na gama shi, na ce, Monsieur le secrétaire, le ministre d'État, ina buƙatar minti 2 da kai, kowa ya fita ya bar ni da kai. Wannan magana ne na spirituality.
Tsakanin.
Ya ce, to liman, to liman, na amsa. Baya ƙaunan mu, yana wulakanta mu, zai yadda da wannan?
Ka san wasu suna ganin.
Kaga!
Wasu tunanin su ya je gidan.
Ina zuwa, ina zuwa. Baya ƙauna zai yadda da wannan? Ba shi ne wannan ba?
Shi ne.
Ka duba da muke so da shi. Ai sa na saka su gani ai yanda muke zaune da shi. Ya yadda kuma ka shigo. Daga shigo kuma ya kira matarsa ce, babban limamin Duwala fa yayi mana addu'a har da familin mu baki ɗaya. Ki tafiya lafiya, ki dawo lafiya. Ki sha addu'an babban liman. Muka zauna a ba son mu haka? Kamar yaya, abin da baka shina ba kake shiga ciki. Yaya naka, me naka? Nan duk masa wannan laifi ne babba, ba na wasa ba.
Bai ba.
Eh? Maganar da ake faɗa wai ta wajen Kleda, ranar yaushe da bi? Ranar Lahadi.
Bayan ya karɓe ku.
Bayan ranar Juma'a muka karɓe.
Eh, bayan ya karɓe ku.
Ranar Lahadi ya tafi cathedral. Farko shi Kirista ne.
Shi Kirista ne.
Watakila Catholic. Ya je sallah ya samu bénédiction limaminsa. Za mu ɗauka haka da farko.
Ne za a ɗauka.
Wai da yake su suna ƙinsa, kaza, kaza, kaza. Ɗan siyasa me yake so? Saka ma sun ƙin, me yake so? Kai da kake ƙinsa ya jawo ka.
Da kyau kuwa. Kuma aiki yayi.
Aiki ne. Ba ɗan siyasa ba ne?
Da kyau.
Kai da kake ƙina in bi ka, in bi ka, an dawo da kai kanna.
Domin dawowansa jama'a za su dawo.
Haka yake.
Dama jama'a yake nan.
Mu kuma dama can muna bin sha'anin Allah. Wanda Allah ya ɗora mana shi muke bi.
Shikenan.
Ba mu ba 'yan tawayen zanga-zanga, ce yanzu da ya ce shikenan ya wulakanta mu, yaya mu ɗauki makamai? Zai sa mu zama da ɗan zanga-zanga ne? To shine farkon wato ya ɗan ta'adda kenan.
Ɗan ta'adda.
A'a, wannan ba daɗi. Sam ka duba mutane manya, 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 kai magana, in za ka yi maka zo ka same su ka musu magana man. Ne ga masa ce ni yau daga yau ina waje ƙara yin magana haka to wallahi tallahi za ka ji amsa na. Za ka ji amsa na sosai, wannan ba daɗi ko kaɗan gaskiya. Tafiya dai wajen Kleda kuma ka duba fa yanzu mu masalan yanzu kake maganan haɗin kanmu. Yanzu muna a ce jigo ƙa'ida babba mai ƙarfi na addininmu Musulunci a Kamaru duka ina ne? A Kamaru.
Arewa.
Ka ce babu.
To, babu. Na Musulunci ko babu.
Guda ɗaya wanda ake ji in ya faɗa dole gwamnati ji.
Babu, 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 babu.
Ka ce babu.
Babu.
Kame-kame muke yi. Saboda me? Tun can ƙasa an tauye wannan addini. Yau Kleda mai ƙasa ne ke saka shi? Vatican.
Vatican ne.
A cikin Italiya ma tsoron Vatican take yi. Duk Europe suna tsoron Vatican. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yau in suka yi rubutu, ko ka san dalilin da Mubarak, Hosni Mubarak ya sauka mulki? Wata rana Vatican ta, Papa Roma ya yi magana. Da ya yi magana, Shehu Al-Azhar ya yi masa raddi. Ya maida masa da wannan magana. She Vatican suka ji haushi, suka rubuto ma Hosni Mubarak, ka gaya ma limamin Azhar nan ya tuba, ya tafi Vatican ya tuba gaban Pap abin da ya faɗan nan. Aka rubuta ma Shehu Al-Azhar kuwa. Ok, bai ce ƙala ba. Shi ya zo kan mimbarin Juma'a. Jama'a, ga abin da ya faru. Papa Roma ya ce kaza, na yi masa raddi, yanzu an turo min takarda an ce in je tuba ma Papa Roma. Abba malam, shi jama'a suka tashi da zanga-zanga. Da aka soma ihu a masallaci, aka soma ihu, aka fita zanga-zanga ma haramun ne a Misra, amma ranan dukkan fili aka rufe. Sanda aka yi kwana 3 ana zanga-zanga, shi ya sauka.
Kuma sai da ya sauka.
Sanda ya saukan. To wannan menene ƙarfin Vatican ta saka shi dole ya faɗi wannan shugaban ƙasa. To waɗannan waɗanda suke biyo suke bayan su wasa ne?
Dole.
Ba zai bi su ba?
Dole zai bi su.
Mu wa ban mu. Rika fahimtar abubuwa don Allah.
Ina ga malam, sha'anin akwai rashin fahimta na ilimi.
Da ilimi. Rashin fahimta da ilimi shine problème ɗin. Ƙoƙari muke yi, mu abin da muke yi, me muke yi? Akwai abu biyu. Akwai mudarat da mudahana. Waddu law tudhinu fayudhinun. Mudahanan nan suna fassararsa da sayar da addini da duniya. Wannan haramun ne.
Haramun ne.
Ba za mu je mu yi baiwan addininmu ba, saboda kamar yanzu maka maganan sarkin 'yan Duwala. Ya ce zai yi masallaci, ya sa limamansa da kansa da komai da komai, don zai ba mu kuɗi, mu yadda wannan haramun ne addini, ba za mu yadda ba. Amma akwai mudarat, lallashi saboda gyaran addininku.
Kuma ba haka.
Ku yi baiwan addininku. Shi muke yin nan. Muna tare da ku, muna bin ku, muna komai. Abu ɗaya ne kawai, ku gyara mana kaza, ku bar mana al'ummar mu kaza, mu gyara addinin mu kaza, mu yi kaza, ba mu yi muku zanga-zanga ba.
Kuma shine zaman lafiya.
Shine zaman lafiya.
Shine mutunci addini.
Yaya haka? Wannan nake tsammani kan nan fa, Ça va pas.
akwai matsala. Akwai matsala.
Kuma mutumina ne fa sosai, ni ban san ya zama haka ba. To Allah dai ya sauka, insha Allah, Allah kuma ya sa ya gyara ya fahimta nan gaba kada, ban zata za ka ɗauko wannan maganan ba.
Ai dole ne abin ya bugi duniya. Dole ne malam ya yi wannan magana saboda Yawwa.
mutane su fahimta. Haka ne, haka ne, haka ne. Haka ne.
To Allah shi gafarta malam, daga ƙarshe sai shawara ga sauran malamai da mabiya da kuma sauran ɗaiɗaikun wanda suke bin addinin Musulunci. Wani shawara za a ba su?
To babba dai gashi wanda muna cikin wata mai girma, watan azumi, kuma rukuni kuma mai girma, wanda ƙarshen wato goman ƙarshe da ake neman dukkan albarkatu a zage da ibada. Duk abin da ya zo cikin sunna aka shina a zage. Sallah, karatun Alkur'ani, addu'o'i. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. A ta yawaita wannan. To duka dai a ta yi. Kada mutum ya duk lokacin da yake da shi, in ba dai bacci ko gajiya ba, to ta ibada wannan duka sosai, kuma ya rinka roƙo Allah ya bashi lafiya, ya bashi kuma zaman lafiya da wadata da shi da familinsa da kuma ƙasansa. A zauna lafiya, mu yi addinin mu lafiya, ya haɗa kan musulmai baki ɗaya, a so juna. Duk irin rabe-rabe wanda zai sa mu na tashin hankali, Allah ya kawo mana da wannan gaba ɗaya. To duka kowa muna masa fatan alkhairi. Ya shina kuma khususan ma Allah ya cusa mana mu san cewa komai daga gare shi ne. Kuma komai ya ba mu alkhairi. Kaga duk sharri ya kore mana. Insha Allah shine wannan nasiha da za mu yi, insha Allah.
babban Sai kuma addu'a ga wannan
Insha Allah. Sosai wannan. Ai shi na gaya maka wannan babban development ne. Allah kuma ya sa ci gaba gaba. Ya zamanto kuma wallahi abin da za mu amfana da shi ne.
Amin, ya Allah.
Haka muke so.
Amin.
Wannan shine ci gaban.
Na'am.
Na ce maka aikinka ne, tun da ka fara daga zaka kuma gaba gaba kake yi kuma.
Insha
To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya buɗa. Allah ya sa dukkan abin da ke nufi, duk projet ya tabbata, ya cika, ya girma, ya yaɗu duk duniya insha Allah.
Amin, amin.
Barakallah, insha Allah. Allahumma salli ala.
Madalla. Yanzu dai mun saurari babban limamin birnin Duwala, an dai bayani filla-filla, kuma muna miƙa godiya ta musamman na irin yadda ya yarda ya karɓe mu domin tattaunawa da shi. Mun gode da shawarwarin da ya mana da kuma irin addu'o'i da shi babban malamin ya yi mana domin ci gaban wannan kafa ta yaɗa labaru, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Ni Muhammad Awal Garba nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani lokaci idan mai kowa mai komai ya kai mu. Kuma ina miƙa godiya ta musamman ga shi wanda ya rako ni, kuma yake ɗaukan kyamara, shine Abakar Ahmad Musa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma waɗanda suka tsaya domin su ji wannan shirye-shiryen, ciki har da tsohon ɗan jaridanmu, Salisu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da babban baki gashi.